Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna da tambayoyi kamar haka. Da tambaya ta farko, bayan sallama da fatan alkhairi, ya ce dan Allah malam, ina son a faɗakar da mutane yadda ake sallar gawa. Abu na farko kenan. Na biyu, wankan janaba. To ni kuma ina ba da shawara mutane su tafi su buɗe littattafai a gaban malamai su karatu. Ko ba haka ba? A inda duk ake karantar da hadisai ana zuwa babun wankan gawa, babun sallar gawa, babun wankan janaba, babun tsarki, babun alwala, ko ba haka ba? Amma inda wata tambaya kake da ita specifically a taƙaice akan a waje kaza a sallar gawa me ake yi, ko ba haka ba? Kabbara nawa ake, sai mu gaya ma. Amma tafasil a ce, to kaga wannan yana buƙatar darasi ne. Ko maganar wankan janaba, yaya ake kaza a wankan janaba, ko idan mutum janaba ta kama shi yaya zai yi? Wannan shine abin da za mu iya amsawa, tunda ba ta babin karatun muka biyo ba. Amma wannan yana buƙatar mu buɗe babi ne wanda ya magana akan wankan janaba ko sallar gawa ko wankan gawa, mu karanta duka. Wanda abin da zai fi shine ka je ka buɗe littafi a gaban malami ka karanta wannan duka. Ko kuma inda ake karanta da littattafan hadisi ka lizumci makaranta, zaka ci karo da waɗannan. Wata rana ana karatu kawai zaka ji an biyo ta kansu. Allah ya sa mu dace. To sannan sai ce, sannan kuma malam, idan mace ta yi ta aikata zina, menene istibra'i kuma ya ake yin sa? To kaga wannan ma'qul, wannan tambaya ce za mu iya amsa ta. Menene istibra'i kuma waye zai yi istibra'i? Duk macen da ba ta da aure sai wani namiji ya sadu da ita, sawa'an ko mai auren, amma mijin da ya sadu da ita ba mijinta ba ne, ko dai saduwan nan da gangan ko kuma da shubaha. An gane ko? Idan muka ce da gangan, kaga zina kenan. Ko da shubaha, kamar ya zama ita ba da gangan tai ba, fyaɗe aka yi mata, ko kuma shi ma ɗin ba fyaɗe yayi niyyar yi ba, mace ce ya zo ya same ta akan gadon matarsa tana bacci, ƙila ma ta ɗaura zanin matarsa, ita ma ƙila matar mai miji ce, bacci take, bata san a wane yanayi take ba, shi kuma da ya zo kawai sai ya faɗa mata da saduwa, sai daga baya ta gane ai ba mijinta ba ne, shi ma ya gane ba matarsa bace. To kaga wannan saduwa ce amma da shubaha. Ko ya zama dukan su tirsasa su aka yi, kila masu irin kama mutanen nan su tirsasa su, su ritsa su da makami, su ce sai sun yi, tunda haka tana faruwa. Wani lokaci mutum har da ƴaƴansa ana iya cewa ya sadu da su saboda keta alfarma. Allah ya kiyaye. To koma dai wanne ne, a irin wannan yanayi mace sai ta yi istibra'i. To me istibra'in? Istibra'i shine ta yi jini guda ɗaya wanda wannan jinin zai nuna cewa ba ta da ciki, kafin ta koma mijinta ya ci gaba da sadu da duwa da ita in me miji ce. Dole sai ta tsaya ta yi wannan jini ɗaya. Mijinta ba zai sake saduwa da ita ba bayan wani ya sadu da ita, ko dai ta hanyar shubha ko ta hanyar zina, sai ta yi jini ɗaya. Da ta yi jini ɗaya ya tabbatar da wancan saduwar da aka yi a baya ba ta samu me ciki ba, to yanzu mijinta zai ci gaba da saduwa da ita. Yanzu in an samu ciki an tabbatar nasa ne. Amma wani ya sadu da mace ba ta yi istibra'i ba, ma'ana ba ta yi jini ɗaya ba, wani ya zo ya sadu da ita, to in ta yi ciki ba a tantance ɗan nawaye. Ina ba ta an gane. Zance mafi inganci, istibra'i jini ɗaya ne, amma akwai malaman da suke cewa sai an yi jini uku, amma maganar su ba ta da ƙarfi. Maganar da tafi ƙarfi, jini ɗaya shine istibra'i. Da haka ko mace ce take yawon banza tana ne bin maza, sai za ta yi aure, ko da wanda za ta aura ɗin yana cikin wanda suke saduwa da ita, to dole su dakatar da saduwar ta jini ɗaya, a tabbatar ba ta da ciki, sannan a ɗaura aure. In ba su yi haka ba aka ɗaura aure, to aurensu yana da matsala. Ina fata an gane. To wannan shine dangane da abin da ya shafi istibra'i. Mai tambaya ta gaba ya ce, bismillahir rahmanir rahim. Shi a madadin okay da hadda sallama ma, amma sai ya fara da bismillah. To Allah ya ba da lada. Sai ce, assalamu alaikum ya sheikh, Allah ubangiji ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka da amfani, amin. Sai ce, dan Allah malam, tambaya ta a nan shine, Imamu Ahmad bin Hanbal yayi wa ɗansa wasiya Kan ya lazumci zama da sufaye dan sun fi mu ilimin tsantsani da tsoron Allah, in ji limamin sunna Imamu Ahmad. Sai ce, wai tambaya ce wannan ko labari ne? Tambaya ce ko labari ne? Na farko ina buƙatar a wani littafin kaga wannan magana, ko wani sufi ne a rediyo kaji ya faɗa, ko ba haka ba? Idan ka ce Imamu Ahmad ya yi wa ɗansa wasiya, wanne daga cikin 'ya'yan? Ba ɗa ɗaya ne da shi ba. In kuma ka ce Imamu Ahmad ya ce ɗansa ya zama sufi, to me yasa shi Ahmad ɗin bai zama sufin ba? Ko ba haka ba? Wannan duk tambayoyi ne da za su iya sa shakka akan wannan magana. Kamar yadda na ga wani sufi ma yana cewa wai Ibn Taymiyyah ya yi wasiya wai in ya mutu a binne shi a makabartar sufaye. Na kalubalance shi, na ce ya kawo inda Ibn Taymiyyah ya yi wasiya, ya kawo mana wasiyar. Duk abin da Ibn Taymiyyah yake da shi na ilimi rubutacce ne, akwai shi. Amma hauka ce ta sa ya faɗa, saboda Ibn Taymiyyah inda aka binne shi sunan makabartan Makabaratu Sufiya, Makabaratu Sufiya. A raddin da na yi a kwanakin baya na karanto wannan labarin a cikin Albidaya wan Nihaya ta Ibn Kathir. Abin da yake faruwa shine makabartu ana sa musu sunaye. Wani lokaci zaka ji makabarta an ce makabartar sufaye. Shin yana nufin duk wanda aka binne a wajen sufi ne? Yanzu a garin Kano muna da makabartar Mai Giginya, Wali Mai Giginya, muna da Wali Mai Kargo. Duk waɗannan menene? Sufaye ne. Kana nufin duk sai sufaye ake binne a wajen? Wallahi mun binne ƴan izala da yawa a makabartar sufaye. Wasiya suka yi mana? Ma'ana makabartar da ake kiranta Wali Mai Giginya ko Wali Mai Kargo. Shin cewa Wali Mai Giginya ko Wali Mai Kargo yana nuna wani abu? Suna ne fa kawai na makabarta. Daidai yake da sunan ka ce kabarin Raka. Shi ma sunan makabarta ce. Rakan an ce wani bature ne ko wani. Da haka su makabartu ana sa musu suna. Duk wacce Allah ya kaddara a nan za a binne ka, za a binne ka. Kuma idan ka ce Ibn Taymiyyah wai, na farko dai ba zai iya kawo inda Ibn Taymiyyah yayi wannan wasiya ba, ƙarya ne. Wannan shubuhar kawai suka ɗauka na cewa an binne shi a makabarta sunanta Makabaratu Sufiya, haka ake kiran sunan makabarta. To sai ka duba ka gani, shi Ibn Taymiyyah sufin ne? A rayuwarsa ya yawan da sufaye? Yau in ka ce a duk duniya ba wanda sufaye suke ki har shedan sama da Ibn Taymiyyah, ba kai kuskure ba. Inda suke wa Ibn Taymiyyah ko shedan ba su yi wannan kin. Saboda me? Saboda yadda Ibn Taymiyyah ya ba su wahala wajen shaƙe su shaƙewa ta ilimi, duk abin da suka faɗa zai ce kawo hujja, ba kuma hujja. Wannan yasa suka ƙullace shi. Da aka kakkai mana irin wannan zaruzugar. Imam Ahmad yayi wa ɗansa wasiya cewa yayi menene? Ya luzumci sufaye. To abin tambaya, shi Ahmad dan Hanbali sufi ne? To ya zai ce ɗansa ya je ya luzumci sufaye kuma shi bai sufanci ba? Kaga wannan shi ta ko kenan. A ina kaga wasiyar? A wani littafi za mu koma makaranto? Yanzu bai kamata mu je mu maka wahala ba mu nemo ba. A kai ne ya kamata ka koma inda ka ji maganar ka ɗauko ta. In kai ka karanta da kanka, to dan Allah sake zuwa ka rubuto min sunan littafin, zan je in yi bincike a kai in dawo ka ji ta bakina. Kuma ba wai ta bakina za ka ji ba, a'a, malamai zan gaya maka ga abin da suka ce game da abin, in gaske ne, in ƙarya ne. In kuma wani malami ka ji a rediyo, to tura masa, shi ya kamata ka tura wannan tambayar, kuma ka ce masa, da Allah algafta wannan, a ina za mu ga wannan wasiya? Ai ba a ƙarya kusa da gida. In dai magana ilimi ce a yau, ba wani wanda zai zo ya sa ka a buhu, ba wanda zai zo ya sa ka a buhu. Duk magana in dai an faɗe ta a ilimi, a minti 5 za ka gano ta in akwai ta, babu ita. Da ka shiga intanet, intanet zai watso maka, eh, wannan magana akwai ta, tana littafi kaza, littafi kaza, littafi kaza. In ƙarya ce zai ce ƙarya ne, ta ake yi ya ce amma bai ce ba. To da ka ba a ƙarya kusa da gida. Da na so in ce ka bari sati mai zuwa in yi ma bincike, to amma ba ni ya kamata in yi bincike ba, kai ya kamata ka je ka binciko a ina maganar take, a ina Imamu Ahmad din yayi wasiyar, ƴaƴan nasa waye wa wasiyar daga cikin su, dan ƴaƴansa dai ba ɗaya ba ne, kamar yadda na baka sata ansa. Ahmad yana da ƴaƴa da yawa, amma nan ca aka yi ɗansa, to wanne daga ciki? Ina fata an gane. To wannan shine, da haka ka daina jin wannan zaruzugar ta sufaye akan hanya.
Abinda ca suke yi wai sufanci ma, wai annabi ya ba wa Sayyidina Ali wata riga sufa ya sa, wai shi ma Sayyidina Ali ya ba Hassan al-Basri ya sa, mene? Duk ƙarya ce ba, tatsuniya ce kawai suke kirkirar kayan su don su ruɗi mutane da ita. Ba inda Sayyidina Ali bai gamu da Hassan al-Basri ba, ba su haɗu ba. Amma sun ce wai Sayyidina Ali ya sa wa Hassan al-Basri wata riga ta tsumma, khirqatu sufiya ake ce mata. Shine zaka ga wasu daga cikin su wai suna sa rigar tsumma, ai Sayyidina Ali ma annabi ya sa masa, shi ma ya sa wa Hassan al-Basri. To duk wannan magana ƙarya ce, babu ita. Su suka kirkira kayan su, suka yi kidan su, suka yi rawar su, suka yi kwansu, suka kyankyashe. Amma babu wannan magana kwata kwata a ilmance, babu ita, ƙarya ce. Ina ba ta an fahimci wannan. Da haka irin waɗannan maganganu na an ce kaza, na an ce kaza, na an ce kaza, a'a, a kawo littafi. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ɗaya daga cikin magabata ya ce da muna kasa kunne duk wanda ya faɗa mu ji shi, amma tunda muka gano ƴan sari sun shigo addini, masu shiryawa Allah ƙarya, su shiryawa manzon Allah ƙarya, ya ce to daga nan sai muka ɗau ƙa'ida, duk wanda ya ce mana wane ya ce, sai mu ce wa ya gaya ma? Sammu lana rijalakum, gaya mana inda ka ji, wa ya gaya ma, a wani littafi ka karanta? Wannan ita ce hanya kaɗai da ake ƙura maƙaryata da sunan addini. Da ka tambayi malami ka ce wa ya gaya ma, kaga ya fara faɗa saboda ƙarancin imani, yanzu a gaya maka kace sai an nuna haji, wai ƙaranci. To kai cika imani ne ka faɗa baka san inda aka faɗa ba? Yana so ya sa ka a buhu, tabar makunya zai naɗe ta da hauka. Manzo Allah fa zai faɗa abu, sahabbai su ce ya ma'aikin Allah, wannan abun wahayi ne ko ko ijtihadin ka ne? A ranar da za a yi yaƙin Badar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya shata sahabbai inda za su tsaya a filin yaƙin Badar. Sai wani daga cikin sahabbai ya daga hannu ya ce ya ma'aikin Allah, inda ka aje mu ɗin nan wahayi ne Allah ya maka ko ko dabarar yaƙi ce? Sai manzo Allah ya ce ba wahayi ba ne. Kaga annabi bai ce saboda ƙarancin imani ni zaka tambaya. To duk mutumin da kaga zai maka haka, wallahi so yake cuce ka. A makaranta a tambaye ka hujja kamar da ita faɗa, to a ina za a tambaye ka hujja kenan? Ai a filin damba ne aka yi maka magana hujja sai ka naɗe hannu, nan filin damba ne. Amma filin karatu in aka ce ina hujja, ai in ka cika katin batsa ca za ka yi a jira ni, sai a ganka ka zo da kayan littattafai. Daga shi yasa alhamdulillah mu ɗaliban ilimi ne, amma malamanmu sun koya mana mai abin faɗa baya faɗa sai dai ya faɗa. Duk lokacin da aka ce mana ina hujja, ku je ku yi bincike ku kawo mana, ku je ku yi bincike ku kawo mana. Duk ɗalibin ilimi mai son karatu har Allah Allah yake ka kalubalance shi, dan a lokacin ka hana shi bacci, ka ba shi da allura kai masa ya je ya saɗe rigarsa, ko ba haka ba? To wani shehi na ga san kun ga kilif ɗinsa, ya ce wai a ranar tashin alƙiyama wai Shehu Ibrahim zai saɓa riga ya rataye. Daga wata yarinya ta ce to a ina ya samo rigar? Wai zai saba riga ya babbar riga ma fa ya ce wai Shehu Ibrahim zai saba babbar riga ya rataye, wai yana ta tura mutane aljanna. Wai sai ya zo shi din, sai Shehu, wai Shehu Ibrahim sai ya ce masa kai Shehu na zo. Yace to kun san mu a duniya wasu suna ganin mu ba muƙaddamai ba ne. Yace to Shehu Ibrahim zai ce na kaddamar da kai a ɗariƙata, na kaddamar da kai a musulunci, na kaddamar da kai a fairata, duk wani abu nawa na kaddamar da kai. Kaga ya ba Shehu Ibrahim falala, a ƙarshe ya rakito ya dawo da ita ina. Ai in kana neman dan walawala, billahi allazi ka game da waɗannan su bayan dan walawala cikakke, wallahi in kana da common sense ka tsaya ka bi su tiryan tiryan ka gani, tiryan tiryan. Da sun shirga wata ƙarya to jira a je ƙarshen zancen. In a sin 1 suka yi ƙaryar, jira sin 2 ya fito, za ka ga inda za a ƙarke. Su tarawa shehunnai ƙarya su kwashe wa kansu, ko su shehunnan su tarawa annabi ƙarya ƙarshe su kwashe wa kansu. Kawai malaman tarawa da kwashewa. Allah ya sa mu gane. Da haka bawan Allah, magana ta adalci, magana ta ilimi, muna bin ka bashin ka kawo mana inda Imam Ahmad yayi wannan wasiya a littafin da za mu je mu duba. Mu kuma mun maka alƙawari in dai ka faɗi littafin, za mu ɗauko littafin mu kawo shi nan makaranta, mu karanta shi a gaban mutane kowa ya ji. Ina fata an gane. Sannan mu ba za mu ce komai daga ra'ayin kanmu ba, za mu koma mu ga maganganun malamai Kai har cikin almajiran Imam Ahmad ɗin, in akwai maganar, me suka ce game da ita? A yaye yayen sufaye kowa so suke su ce sufi. Yau sufaye in kai tafiya ta suke Allah ma sufi ne, ba ta suke maulidi ma Allah ne ya fara yi ba? Mala'iku ma sun yi maulidi, Allah ma ya yi maulidi, kaza ma ya yi maulidi, ba na duk mala'iku da Allah ma sufaye ne ke da yan maulidi ne. Wannan haukar mai hankali zai karɓe ta? Ko mutum burkutu ya sha ya kamata ya wannan? In ba dan raina wa mutane ajawali ba da sunan addini. Ai ko burkutu ya kasha bai kamata wannan fitsarar da yara suke yi a social media da sunan maulidi, wai ka kalli Allah ka ce wai Allah ma Allah ne ya fara maulidi. Wannan fitsarar. Takarda ta ƙarshe ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya saka malam da alkhairi." Wa alaikum assalam, amin. Sai ce, "Malam, dan Allah ina son a ja hankalin wani abokinmu akan saka cross a hannunsa. Mun yi masa magana yake cewa wai gayu yake yi, wai Allah baya duba ayyukanmu, zuciyarmu yake dubawa." Wannan alamar taɓewa ce, shine maganar gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya ga cross karya shi yake yi, kuma umarni yake a karya. Saboda wai ka san me signing cross yake nufi? Annabi Isa sun ce Allah ne, ko sun ce ɗan Allah ne a wani ƙaunin, kuma shi suka kama suka kashe suka gicciye. Yanzu ya kamata a ce ɗan Allah an gicciye shi, kuma ka ɗauki abin hoton gicciyen kana kwalliya da shi? Ma'ana so kake yi kenan, abin ya maka daɗi kenan. Yanzu ya kamata a ce Allah na wasu ko Allahn da wasu suke jingina shi ga Allah abin bauta, kai ka ɗauka kana sa shi hannu kuma kana da'awar kai musulmi ne? Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne babba. Baka fahimci me ake nufi da cewa Allah yana kallon zuciya ba. Kuma hadisin ba cewa iya zuciya yake kallo ba, sai da ya ce hadda aiki. La yanzuru Allahu ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Zuciya da aiki hadisin ya ce Allah yake kallo. Da haka aiki yana da matuƙar muhimmanci, sannan kuma Allah yana haɗa aikin mutum ne da zuciyarsa wajen ya bashi sakamako. Kuma manzo Allah ya gama magana ya ce, "Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum." Duk wanda ya kama da mutane dan cikin su ne. Idan ka mutu kana sa cross, wallahi da masu cross za a tashe ka. Kar ka daɗa, kar ka rage, ka riƙe wannan. Manzo Allah ya ce duk wanda ya kama da mutane to tare da su za a tashe su a gobe kiyama. Da haka in kana kamanceceniya da Kiristoci wajen sanya cross, to ka sani za ka tashi tare da ma'abota cross. Idan wannan ka zaɓa, ba komai. Duk abin da mutum ya zaɓa, Allah zai bar shi da kayansa. Shi Allah baya asara, kai ne za ka yi asara. Ina fata an gane. Ko kuma ku ci gaba da yi masa nasiha gwargwadon abin da kuke iyawa. Idan ya ƙi ji, ku ƙyale shi, ku zura masa ido. Muna fata Allah ya sa ya gane, Allah ya shiryar da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.